Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi, alhamdulillahi, alhakin ɗaukacin mutanen jihar nan ta Borno da kuma dai Maiduguri ya fara bibiyar 'yan Boko Haramun, yayin da masu saurare a halin yanzu dai za mu sa muku bidiyon yadda wato dai rikici ya ɓarke tsakanin 'yan Boko Haramun tsakanin su a junansu. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin jin abin da ya wakana. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ya kasance wannan shi da fake nan zuwan ku na farko. Wannan tashar na farko mai albarka da ku yi subscribe tare da mana alamar sanarwa domin samun labarkan nan mu wannan gaba. Yanzu dai masu saurare, ga shi ku ji abin da ya wakana kamar haka.
Yankin arewa maso gabashin ƙasar ke cewa an gwabza kazamin fada tsakanin ɓangarorin ƙungiyar Boko Haram masu hamayya da juna, wato Jama'atul Ahlus Sunna Lida'awati wal Jihad da kuma ISWAP. Masu bincike kan harkokin tsaro dai sun ce mayaka da dama sun rasa rayukansu a bata kashin da aka yi a yankin karamar hukumar Abadam da ke jihar Borno, daura da tafkin Chadi. Faɗan da ya barke ne bayan an kwashe makonni 2 ana ƙoƙarin sulhu a tsakaninsu, amma abin ya ci tura. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da Dr. Kabir Adamu na kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited, wanda kuma ya yi masa ƙarin bayani kamar haka.
To lalle mun bibi faɗan da cewa lalle an yi kuma an samu kashe-kashe tsakankanin ɓangarorin biyu. Da kasancewa wani ɓangare ya gallaba ko kuma menene sakamakon wannan, har yanzu muna kan binciken shi wannan mu gano shin me zai iya biyowa baya irin wannan misali faɗa da ke kamar yadda na ce aka daɗe ana yi tsakanin su. Abin da ke da tayar da hankali shine yunkurin da ake yi na ƙoƙarin sulhunta su da kuma kasancewa su samu su zama tsintsiya madaurin ki guda.
Shin su wasu wasu ne suke son sasanta kansu ko kuma wani ne haka mai shiga tsakani ke son sasanta su?
To wato yanzu har yanzu dai muna binciken shi wannan ɗin. To amma da yake bambancin nasu bambanci ne wanda yana da nasaba da aƙida, a fahimtar mu zai yi wuya misali in dai saboda aƙida ne su samu a sasanta su. Akwai lokuta da yawa inda aka samu shugabanni na ƙungiyoyin, har dai misali da yake akwai daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma, tana da alaƙa da ƙungiyar Islamic State wadda ke Sahel, da kuma kasancewa an samu lokuta da yawa inda ƙungiyar Alƙa'ida ɗin da ƙungiyar Islamic State ko su haɗe su yi tafiya. To akwai shugabannin su wayanda suka ga dama irin wannan suna ƙoƙarin kawo ɓangarorin su tare. To amma a wannan karon bayani dai bai nuna mana shin wane ne yake ƙoƙarin yin shi wannan ɗin wanda ake a Najeriya, amma zai yi wuya saboda bambancin aƙida da ke tsakanin wayannan ƙungiyoyin biyu a samu a sulhunta su.
A halin yanzu su wane ne ke shugabantar ɓangaren biyu, wato ɓangaren ita Boko Haram da kuma ɓangaren ISWAP?
To akwai da yake bayan mutuwan shi Shekau sun canza tsarin da suke bi. Akwai kusan in muka ɗauki daular Islamic State da ke Afirka ta Yamma, ta raba tsarinta zuwa kashi har huɗu. To kowane kashin yana da kwamanda, kuma a lokuta da yawa mun lura cewa ana ta yawan canza kwamandojin nasu. To kuma yawanci ba sunayen ainihi ba ne suke amfani da shi, za ka ga suna ne na misali an saka, za ka yi ba dole ba ne ya kasance suna wanda ka gane wane ne shi na hakika. To yauwa, sai kuma Alƙa'ida, wato Jama'atul Ahlis Sunna Lida'awati wal Jihad, su ma kusan haka din ne. Akwai bangarori biyu, akwai ɗaya wanda ake cewa Bakura, shi yake shugabanci, wanda kuma suna da daular su kuma tana da iyaka da Nijar, wani lokaci kuma suka matsa har su je kusa da Chadi. To wannan ɓangaren ma na da muhimmanci. Sai kuma akwai wani ɓangare daban. To ƙarƙashin wayannan su ma za ka ga akwai ƙanana ƙananan kusan sashi sashi haka, wayanda su ma suna da kwamandoji wanda suke shugabancin su. To amma abin da ya fito a zahiri shine yawan canje-canje da ake yi na shugabannin wayannan ƙungiyoyi, wani lokaci saboda kasancewa an kashe su, ko kuma saboda kasancewa na bambancin aƙida, ko kuma wani dalili dai na cikin gida nasu, suna yawan canje-canjen shugabanni.
To dai ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, domin dama Allah fa ba azzalumin bawansa ba ne ba. Idan wannan al'amari dama ba tun yanzu ya fara faruwa a Najeriya ba, wato dai ɓarkewar rikici tsakanin 'yan bindiga guda biyu, tsakanin ɓangare da ɓangare, sashi da sashi, kuma duka alhakin al'ummar da suke zalunta ne a Najeriya, musamman ma jihar nan ta Zamfara da Kebbi da Sokoto da kuma da Katsina da suke fama da ta'addancin 'yan fashin daji da 'yan kidnapping da ma kuma da irin su Bello Turji Kacalla. Su kuma dai jihar nan ta Borno Maiduguri dama wato dai ba su da 'yan ta'adda sai dai 'yan Boko Haram, wato dai tsinannun miyagun. Masu rari duka kanan nan makawasan shirin namu ne yanzu sai fitar cikin shirin namu na anjima. Mota lafiya samu lafiya mun san mame.